Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Hakimi ya ce, ko ban isa ba ne? Abba ya ce, ina, ai ka ma fi gaban nan Hakimi. Duk yadda ka ce haka za a yi. Duk da shi kansa a ransa bai ji daɗin abubuwan da Sadiq ɗin ya dinga aikatawa a gidan ba, amma babu yanda ya iya. Sadiq na jin haka ya shiga tashin hankali, ya ɗaga ƙafarsa yana nufin ya bi su. Hakimi ya sa wani dogari ya sama da shi ya shiga da shi cikin gida. Nana kuwa tana gani ta miƙe tsaye tana kallon ikon Allah, dan ita da azatanta ta zata tafiya za su yi. Sadiq sai kiran Abba yake yi, ya kama wannan ya yaye ya kuma nufar ƙofar da gudu zai fita, amma aka kuma hankaɗo shi aka hana shi fita. Hakimi ne ya shigo yana takunsa cikin nutsuwa da ƙasaita, ya ga yadda ake dambarwa da Sadiq akan lallai sai ya fita. Ya kalli dogarin ya ce, ka ladabtar da shi idan ya kuma yunƙurin fita. Zaga ido na ta jin abin da hakimi ya faɗa, ai kuwa aka ɗauko zungureriyar bulalar dukan doki. Sadiq na ganin wannan uwar bulalar ya shiga taitayinsa. Nana kuwa ta tuntsire da dariya ta ce, yau na ga ƙarshen taurin kai da raina mutane. Ta dinga dariya yayin da Sadiq ba ta tata yake ba, yadda zai gudu kawai yake tunani. Daga Abba har Faruk suka yi jigum-jigum a mota, ba wanda ya iya cewa ƙala. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Can Abba ya ce, Faruk, daga yanayin yaron nan da nake gani, jikina ya yi matuƙar sanyi. Can Abba ya sake cewa, Faruk, kaga abin da ƙaninka ya jawa kansa ko? Da ya daure bai yi wannan ƙalƙale-ƙalƙalen nasa ba, da babu lallai hakimi ya ce a bar masa shi a nan. Amma kaga abin da ya ja ma kansa. Faruk ya ce, wallahi kuwa Abba, Sadiq yana da matsala, halinsa sai shi, ni kaina na nusar shi da shi amma ya ƙi ganewa. Ai shi kenan, kaga gobe baya kuma ba. Kuma idan ya ce zai rashin ji, jikinsa ne zai gaya masa a banza. Ni rigimar mahaifiyarku nake tunani. Yanzu idan muka koma babu shi, ya kake tunanin za ta yi? Sannan kuma wani sababi za ta ƙulla wa mutane? Haka ne kam, za ta yi ta mita sosai, amma ai shi ne ya jawo kansa. Haka za mu gaya mata gaskiyar abin da ya faru, ya za mu yi da ita kuwa? Haka suka ci gaba da tafiya suna mai da zancen wasa-wasa, sai ga Sadiq yana hawaye, saboda shi ganin sa an zalunce shi idan aka ce ya ci gaba da zama a nan. Garin da babu wani abun more rayuwa a cikinsa, hatta wutar lantarki wuya take musu, balle a zo kan uwa uba network. Ya nemi guri ya zaman dirshan a tsakar gidan, sai lokacin sallah zai tashi alwala ya sallah a nan tsakar gidan. Ba wanda ya kuma bi ta kansa, kowa sabga gabansa kawai yake yi. Ganin ba kowa a tsakar gidan yasa ya miƙe cikin sanda ya nufi hanyar fita, amma yana zuwa ya tarar da dogarai a soro na biyu riƙe da manyan bulalai. Dawowa ya kamar ya ɗora hannu a kai ya zuba ihu. Aka yi abincin rana aka kawo masa, amma ya bar shi a gurin bai taɓa ba. Har ƙarfe 3 na rana yana tsakar gida zaune kamar maye. Wajen la'asar sannan su Abba suka isa gida. Mother na jin isowar motar su ta fito cike da burin ganin yaranta da aka kwasa aka kai mata ƙauye suka kwana. Musamman annurin zuciyarta wato Sadiq. Tana nan tsaye suka furfito daga mota ta ƙarasa inda suke tana faɗin, sannunku da zuwa, ina ɗan autana? Abba bai ce komai ba ya gaba abinsa. Faruk ma ƙoƙarin barin gurin yake yi. Mother ta kalle shi don tabbatar da abin da take zargi. Ta kalli Faruk ta ce, kai, ina Sadiq din yake? Faruk ya ce, ki tambayi Abba mana. Ban gane in tambayi Abban ku ba, ba da kai aka tafi ba malam, ka gaya min inda ɗana yake. Mother, ni wallahi ban san me zan ce miki ba. Ya maganar tare da nufar BQ. Mamaki ya kanaina ya Mother ta bi bayan Abba. Tana zuwa yana shiga toilet ɗauro alwala. Ta zauna a gurin tana jiransa. Ko da ya fito kuma ya nuna mata sallah zai yi, ta ƙyale shi. Bata gaji ba ta nemi guri ta zauna dan jiransa kawai take yi idar ta ji ba'asin inda aka baro mata ɗanta. Abba jiye kamar kar ya idar da sallan saboda bai san ta yadda zai fara mata bayani ba, dan ya san ba ƙaramin haurawa za su yi da ita ba. Aiko yana shafa addu'a ta ce, Abba, ni fa ba ku ce min komai akan ɗana Sadiq ba, ina yake wai? Abba ya kalle ta ya ce, zan siyar da Sadiq din ne ko me? Idan ma siyar da shi ne ai ɗana ne ni ma ko? Eh na ji, kuma yadda na yadda ɗanka ne, amma ya kamata in san inda yake ko? Kun tafi kun dawo babu shi, dole in tambaya. Abba ya ɗan haɗe rai cikin basarwa ya ce, mun baro shi a can. Can ina kenan? Tai maganar tana zaro idanu. Can ƙauyen mahaifata, gidan hakimi. Amma me yasa zaka baro min yaro a can? Ka san fa ba iya zama zai yi ba, saboda ni ma na rayu a can ɗin kafin in haɗu da ke a birnin. Ban mutu ba, don haka shi ma ba zai mutu ba saboda zaman ƙauye. Sai lokacinsa ya yi.
Haba dan Allah, ai ba a haɗa rayuwar da da ta yanzu. Haba Abba, Sadiq bai taɓa nisa da ni ba har tsawon kwana 2 ba, duk inda yake muna tare ni da shi. Ni da Faruk ka bari ba zan damu ba, amma Sadiq bai saba ba, ba zai iya zama ba wallahi. Dan Allah dan Annabi, in laifi ya aka baro shi a ƙauyen nan, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ɗauko min ɗana. Abba ya numfasa ya ce ba ni yayi wa laifi ba, bana ce kai tsaye ga hukuncin da zai biyo baya ba. Ko ma menene shi ya janyo wa kansa, tunda muka je yake wasu irin abubuwa na nuna kyama a garin. Kuma ba ni na yanke wannan hukuncin ba, hakimi ne ya yanke, kuma don haka dole a bar shi abu umarninsa. Amma maimakon ka ba su haƙuri, ka san Sadiq ba zai iya zama ba wallahi. Ai sai ka ba su haƙuri, amma ka taho ka baro min ɗa a can sabida Allah. Kin ga Hauwa, wallahi ki kiyaye ni, ba zan bujere wa umarnin iyayena don farin cikin ki ba. Kin ji na gaya miki, yadda kike son ɗanki haka ni ma suke so na. Kuma ba za su yi abin da zai cutar da abin da na haifa a cikina ba. Amma duk da haka sai a duba yaron nan a gani tsakani da Allah, ba zai samu yadda ya saba a can ɗin gurin su wallahi. Ganin Mother na neman sake ɓata masa rai yasa ya miƙe ya koma sashensa ya rufe ɗaki. Wasu irin hawayen takaici ne suka taru a idanun Mother, san ba a yi mata adalci ba idan aka yi mata haka. Ko ma me Sadiq zai yi, ai bai kamata a yi masa wannan hukuncin ba. Amma wannan uban ƙauyen za a je a baro mata Sadiq a cikinsa, a kuma tunanin ya zauna. Wayarta ta ɗauko ta kira Momi, wato maman Kairat, sai da ta kusa katsewa sannan Momi ta ɗaga tare da faɗin, Abuwa please, sallah nake yi, yaya gida da yaran kuma? Gida lafiya ƙalau. Momi ta ce ya na ji muryarki haka ne wai? Cikin kufula Mother ta ce kin san kuwa abin da baban yaran nan ya yi mini? Momi ta ce to ya kuma zan sani bayan baki gaya min ba. Ke da sweetheart ɗin ne kuma yau? Me ya faru? Wai daga zuwa duba mahaifinsa ƙauye fa ya ɗaukar min Sadiq ya tafi da shi. Wai sai dawo min yayi daga shi sai Faruk, wai sun baro shi a can. Kamar ya sun baro shi a can? Wai kakanninsa ne suka ce a bar shi a can nan saboda yana nuna wa garin kyama. Tsakani da Allah an min adalci kenan in yi magana a ce ba ni da haƙuri. Ta yaya Sadiq zai iya zama a cikin gari irin wannan fi sabilillahi? Tsabar abu kuma ina masa magana ya tafi fat ɗinsa ma ya rufe ya banni a nan gurin ina ta magana. Momi ta ce subhanallahi, ai riƙon mahaukaci sai sarki, wa zai iya riƙe wannan yaron naki dan hutu in ba ke ɗin ba? Sadiq baya son wahala da takura, gaskiya ba a yi miki adalci ba, amma kar ki ce za ki matsa, ki bi komai a hankali. Ki yi ta lallaɓa shi har ya ɗauko miki ɗanki. Kar ki ce za ki fushi, kin san za ki kuma janyo wa kanki wata matsalar ne daban. Don haka ki yi haƙuri, na san ba a kyauta miki ba. Mother ta ce shi kenan, yanzu a can zai kwana kenan? Wannan wani irin abu ne haka? Ai ni na san halin kayana, wahala zai sha a gurin wallahi, ba lallai kuma ya ci abin da ya saba ba. Na sani Hauwa, amma dai ki yi haƙuri, dama kin san yadda akuyar ki ta kuka a dangin mijinki. Na haka kar ki ce za ki matsa ki ƙara baƙin jini a gurin su. Wallahi ji nake kamar in ɗan mota in je in ɗauko ɗana, sai dai a duk wadda za a yi. Ke kar ki kuskura garin son ɗa a nemi gira a rasa idanu gaba ɗaya. Shi dai baban nasu za ki ci gaba da lallaɓawa har ya gaji ya ɗauko miki ɗanki, amma ba wannan haukan da kike tunanin za ki yi ba. Shikenan Momi, ki gaida su Kairat. Ba komai za su ji, amma ki kwantar da hankalinki, kin ji ba abin tashin hankali ba ne. Shikenan sai an jima. Ta katse kira. Momi ta ce ikon Allah, wannan kakanni na su Faruk sun fiye matsala wallahi. Kairat da ke kusa da Momi a kwance ta daga kai ta kalle ta ta ce wai Momi, Sadiq aka kai ƙauye? Wallahi kuwa baki ji muryar babarsa ba kamar za ta saka mun kuka. Kai Allah ya jarabi Hauwa da son 'ya'ya musamman Sadiq. Kairat ta ce gaskiya ba a kyauta ba wallahi, zai sha wahala ne kawai, amma kin san Sadiq da son hutu, ai kuwa yanzu sai ta Allah. Wannan ƙungurmin ƙauyen nasu ina zai ga wani hutu, ai sai dai ya ci ubansa a can. Wasa wasa har la'asar Sadiq yana zaune a tsakar gida, ya ƙi cin abinci kuma ya ƙi tashi ya shiga ɗaki. Da fari Nana dariya ta dinga yi masa, amma daga bisani kuma sai ya fara bata tausayi. Ganin har ta je ta dawo daga Islamiyya amma yana zaune a tsakar gida. Haka kurum rana tsaka a bar mutum a inda bai saba ba, alhalin da uwarsa da ubansa a raye, sai ta ga ba a kyauta masa ba. Idanunsa sun yi jawur saboda tsabaragen yunwa ga kuma baƙin taurin kai irin na Sadiq ɗin. Aka yi sallar magariba, ya sallah da yake ya nemi guri ya zauna, ai kuwa sauro ya fara ɗawafi a kansa. Saura ya fara zagaye bakar su masa ga yunwa da ke sakaɗar cikinsa kamar zai ci babu. Nana ta fito daga ɗakin Inna ta tarar da shi a zaune yana kore-koren sauro, hannunsa ga network ɗin wayarsa sam ya ƙi harbawa. Ka taso daga nan ka koma ɗakin da kuka kwana jiya, in ba haka ba sauro zai cije ka, kuma idan ya cije ka za ka iya yin zazzaɓi. Banza ya mata kamar bai ji abin da ta ce ba. Daga ɗakin Inna ta ce, ke ina ruwanki da shi?
Waye ce ki masa magana? Sai kun zo kuna faɗa ko? Ki ƙyale shi yayi ta zama a gurin, idan ya so yayi ta zama a gurin har bayyanar Mahadi, shi abin ya shafa. Ai bari ba shegiya bace da ubanta. Sadiq a ransa ya ce wannan tsohuwar yadda ta tsane ni bata ƙi in mutu a gurin nan ba. Don haka ya miƙe ya tafi inda suka kwana jiya, ya kunna fitilar wayarsa yana sake haske ɗakin. Ɗakin ƙasa ne na gaske, an masa siminti da ƙasa da aka kawo farar ƙasa aka shafe ɗakin da shi. Sai wata 'yar taga 'yar ƙuƙid da ita a sama kamar gurin kiwon tattabara. Ɗakin ɗauke yake da ƙatuwar katifa da manyan matasai. Ga shimfiɗar buzu a gurin wanda ake yi da fatar dabbobi, wanda warinsu kawai damun Sadiq yake yi. Ya ajiye wayoyinsa akan katifar, ya nemi guri ya zauna ya tagumi, yana jin yadda cikinsa yake wani irin juyawa. Ganin ba kowa a tsakar gidan ya sa Nana ta nufi ɗakin Hakimi. Ya tarar da shi yana kan sallaya yana jan carbi. Wata ta sa ta je ta buɗe ta ɗebi gurasa har za ta fita Hakimi ya gyaran murya ta waigo ta ce ci zan yi yau ba zan ci tuwo ba. Tana gama maganar ta waje, ɗakin da Sadiq yake ta nufa, tana yi tana waige-waige kar inna ta kama ta. Ta ɗebo ruwa a kofin silba ta shiga ɗakin, ta tarar da Sadiq ya uban tagumi kamar wanda yake jiran wani mummunan saƙo. Ta dire masa ta ce gashi nan, in ka ga dama ka ci, in baka ga dama ba kai ta zama da yunwa, ba mai lallaba ka ya ce sai ka ci abinci, sai dai ka mutu da yunwa. Tana gama maganar ta juya ta fita, yayin da Sadiq ko kallon ta bai yi ba ya ci gaba da taguminsa. Wunin nan guda yau bai wanka ba, ya nemi guri ya kwanta akan katifar nan. Ga tunanin maza ga na Farhan, ga Faruk ɗinsa shi ma yana missing ɗin shi, kawai ya ji zuciyarsa na raya masa, yewa tsofaffin nan Allah ya isa, saboda ganinsa abin da suka yi masa zunzurutun zalunci ne, saboda tsabar mugunta ai dole su azabtar da shi. Jinsa yake yi kamar zai mutu saboda yunwa ya sa ya tashi zaune ya janyo kwanon gurasar nan ya dinga danna ta haka, gaya babu komai. Yana yi yana shaƙewa yana korawa da ruwa, gashi ta fara bushewa, sai ya yi kokawa da ƙyar take haɗiyuwa a bakinsa, kamar yana cin takarda haka yake ji. Bai tsaya duba wani irin ruwa ba ne, haka ya sha ruwan nan don sama wa kansa mafita. Da ya gama ci saboda tsabar takaici ya cilli da kwanukan a tsakar ɗakin yana huci. Ya hau kan katifa ya kwanta, zuciyarsa kamar ta tsaga ƙirjinsa ta fito don baƙin ciki haka yake ji. Ba wuta, ba fanka, ba sanyin AC, ɗakin sai uban zafi, ga babu fitilar arziki sai fitilar wayarsa da ya kunna. Wannan ɗakin ko kabari ne aka ajiye ka a ciki, ka san baka yi abin arziki ba. Ya dinga juyi amma ya kasa bacci saboda ƙaiƙayi da jikinsa ya dinga yi masa bai yi wanka ba. Ga sauro da uban zafi sun addaba masa. Tashi ya zaune zaman dirshan ya rasa abin da yake masa daɗi. Farhan kam ta ɗan damu dan yadda suka yi da Sadiq a ranar za su dawo, amma har yau Lahadi babu message ɗinsa tsawon wuni guda. Tun saƙon da ya turo mata cewar za su kwana, ya yi kiran wayarta bai same ta ba, bai ƙara turo mata wani saƙon ba. Tsakar gida ya fito yana ƙarewa gidan kallo, hasken farin wata ya haske ko ina, kawai sai ya ga gidan somehow looking scary to him. Toilet yake son shiga amma tsoro da fargaba ya hana shi haka. Inna da take sallah ta ji motsi a tsakar gida. Ta ɗaga labule ta ga yadda Sadiq yake tsatsaye yana rarraba idanu. Me kake nema a gurin nan? Maganar da inna ta yi sai da Sadiq ya kusa tsurewa da gudu saboda jin maganar yayi from nowhere. Sai da gabaya ya fuskanci inna ce, ya tsuke fuska ya ce wanka zan yi, na kasa bacci. Wanka a tsohon daren nan? Maza ci gaba da tsayuwa a gurin, kar ka je ka kwanta. Akwai mayu idan suka fito suka lashe ka ai kenan. Zaga ido Sadiq yayi bai san takamaimai meye maita ba, amma dai ya san tabbas maita wani abu ne nau'i na tsoro. Ai kuwa cikin hanzari ya kwasa da sauri ya koma ɗakin kwanta. Inna ta sauke labule ta ce, ba dai ka ce kai baka ji ba, za ka ga tsiya ai ja'iri. Sadiq sosai ya dinga kuka kamar ƙaramin yaro mai shan nono. Sai wajen asuba sannan bacci ya saci Sadiq. Asubar fari aka zo aka tashe shi, ya yi alwala zuwa masallaci cikin gidan shi da Hakimi. Yana shirin miƙewa ya je ya samu ya kwanta ya koma bacci saboda rashin baccin da bai samu yayi ba jiya. Aka ce babu inda za shi, za a zauna ya karatun Alƙur'ani. Aka rarraba Alƙur'ani amma Sadiq ya ajiye nasa ya ce ko yayi ba lada dan bai yi niyya ba, saboda haka shi ba zai yi ba.
Ana ta karatun Alkur'ani ya jingina da bango yana baccinsa. Baccinsa ya fara nisa ya ji an tsula masa carbi a kafa, ya buɗe idanunsa a gigice. Wani dogari ne ya ce, "Ka buɗe idonka ka daina mana bacci a nan gurin." Tsaki Sadiq ya dan ya ji zafin dukan carbin nan sosai, dan sai da ya ce Allah ya isa a ransa. Haka Sadiq ya zauna ya zuru zuru yana rarraba idanu. Mother kan baccin dare gagarar idanunta yayi saboda tunanin halin da ɗanta yake ciki. Ta san babu lallai Sadiq ya iya cin abinci a wannan garin. Wanda ta ga dare haka ta ga rana, zuciyarta cike da tarin tausayin ɗanta. Sai kusan ƙarfe 7 na safe aka tashi daga wajen karatun Alkur'anin, sannan ya tashi idansa har mannewa suke da juna saboda tsabar baccin da yake ji. A tsakar gidan ya tarar da Inna da Nana, ba wanda ya gaisar ko ya kula, ya shige cikinsu ya wuce ɗaki ya kwanta. Ya haye kan katifa ya fara bacci, ƙafarsa na ta zugin dukan carbin da aka yi masa ɗazu. Ji ya yi an watsa masa ruwa ya tashi firgigit, "Ka taso ana kiranka." A hankali ya ƙare wa Nana kallo tsaf da take tsaye da kofin ruwa a hannunta. A fusace ce, "Ke wacce irin dabba ce zaki watsa min ruwa haka? Cewa aka yin tashe ka, kuma a hirɗinka da sake zagi na." Juyawa yayi akan katifar zai ci gaba da bacci ya ji muryar Inna a kansa. "Zaka fito ne ko sai an sa an fito da kai, marar kunya?" Tashi ya yana kumbura baki ya fita tsakar gida yana tunanin wannan wani irin abu ne haka. A tsakar gidan ya ga an shimfiɗa wa hakimi da duma yana kashin gida, gefensa ga wasu dogarai guda biyu riƙe da bulalai. Sadiq ya nemi guri ya zauna yana tura baki. Hakimi ya kalle shi ce, "Na kwana?" Shiru Sadiq ya ki amsawa. "Ya kai shiru baka amsa ba? Can a gidanku ma haka kake wannan rashin da'a? Baka gaida iyayenka da safe ko?" Sadiq ya sunkuyar da kai ya ki magana. Hakimi ya ce a bashi abincin safe. Nana ta kawo wani kwano ta ajiye. Hakimi ya ce, "Bismillah, maza ɗau abinci ka ci." Sadiq ya buɗe kwanon. Tuwon masara ne a ciki da miyar kuɓewa ɗanya. Sadiq ya gyatsa na fuska ya ce, "Ni ba na ci." Hakimi ya kalli ɗaya daga cikin dogarin ya ce a sa shi ya ci abinci. Ai ganin da Sadiq ya dogarin ya ɗaga bulala zai zumbuɗa masa ya sa Sadiq a gigice ya ce, "Zan ci dan Allah, a bani cokali." "Ba mai baka cokali a nan gurin, hannunka zaka sa su ne cokalinka." Haka Sadiq ya janyo kwanon ya rintsa idanu ya kai loma ɗaya bakinsa, da ƙyar ya haɗiye saboda warin daddawar da ya addabe shi. Sai ga ƙwalla a idon Sadiq ya kai loma ta biyu amma ya kasa haɗiyewa sai kakarin amai da yake. Hakimi ya ce idan ya amai ku zane shi sannan a ƙaro masa wani tuwon ya cinye. Za ka ci ƙaniyarka sai ka kwana 3 kana cin gabza saboda rashin ta ido, har a yi abinci a baku ka ce kai ba za ka ci ba ko za a ladabtar da kai ko? To ko za a ladabtar da kai a gidan nan. A haka ya saka Sadiq a gaba sai da ya cike gurbin abincin da bai ci ba na jiya da wannan tuwon. Sai da ya cinye shi tas sannan aka kai masa ruwa ban ɗaki ya wanka. Sai dai shi kansa ban ɗakin tsoro ya ba wa Sadiq, ga wani sosan wanka irin na mutanen daɗin nan mai zafi a jiki, ga ruwan wanka a bucket ko abin zuba ruwa babu. Masan da ke ban ɗakin kuwa sai wani fitar da tararin ɗoyi yake yi shi shi kaɗai. Kar ya je yana cikin wankan ya faɗa cikin masan, shi shine ma tunanin. Sabulun kawai ya goga a ya watsa ruwa ya fito da sauri dan tsoro idan ka kalli rufin azarar nan sai ya ga kamar zai ga maciji a ciki. Da ya fito aka kawo masa wasu irin kaya oversize wanda ko babansa aka bawa ya saka kayan sun masa yawa aka ce ya saka kaya. Sadiq ya dinga kuka, hawaye shaɓe-shaɓe yana tunanin wannan wani irin abu ne sai ka ce ba zamanin kimiyya da wayewa ba. Aka yi masa rawani kamar dagacin ƙauye aka fita da shi zaman fada. Shigar da aka yi masa ta sa Nana ta dinga tuntsira dariya, duk gayin Sadiq yau an mai da shi ɗan ƙauye typical. Farhan duk ta damu kanta sosai akan rashin jin Sadiq kwana biyu. Ta kalli group ɗin su Lili da suke kiran kansu da Sweet 15 suna ta shirman su a aji, sai dai Lili ta yi shiru da alama tana tunanin wani abu ne na daban. Hasina ta ce, "Ke Lili, wai kwana biyu me yake damun ki ne? Kullum cikin zancen zuci kike." Lili ta ajiyar zuciya ta ce, "Ba komai, komai normal yake tafiya." Yasmin ta ce, "Ni dai sirrin wannan glowing din da kike yi zaki bani. Kin ga yadda kika ƙara fara kika ƙara ja kuwa, ga kumatunki sun ƙara girma." Banza ta yi musu suka ci gaba da surutansu. Su Hasina ta cewa Yasmin, "Zo ki raka ni clinic in karɓi pad saboda a kowanne lokaci zan iya ganin abin nan, ni kuma ban zo da pad daga gida ba." Yasmin ta ce, "I thought na zata kina da ciki ne ai." "Ke cikin ubanki waye zai mun ciki? Ke kika mun cikin da zaki ce mun ba lallai ga period ba?" Gaban Lili ne ya yanke ya faɗi jin hirar da suke yi. Cikin hanzari ta tashi ta tafi ofis ɗin Sana. Sai dai baya cikin ofis ɗin, ta nemi guri ta zauna tana jin yadda kirjinta ke bugawa da sauri da sauri. Ta daɗe tana jiransa sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da littattafai da maka. Yana ganin ta ya fara murmushi ya ce, "Baby, yaya?"
Ta kalle shi ta ce, "Akwai matsala fa." Ya ce, "Subhanallahi, matsalar me kuma Fatima na?" "I'm sick. Wallahi bani da lafiya." Ya ce, "Ayya, sorry. Ai baki gaya mun bane. Mu je ga kaki clinic a duba mun ki." Ta ce, "Ba fa yadda kake tunani bane ba." Ya ce, "To yaya ne?" Sa wata 2 fa kenan fa ni fa ban yi period ba fa. Kuma bakan yana nufin ina da ciki ne fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liliya, aka yi kika san kina da ciki? Ina karantawa a littattafai, kuma kai kanka a lesson ɗinka kana faɗan alamomin da mace za ta iya ɗaukar ciki ko kuma inda ciki a jikinta. Ni dai ga baki da hankali na ya tashi. Wallahi tsoro nake ji. Ina jin tsoro idan babana ya sani, wallahi tallahi zai iya harbe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin diriri cewa ya ce, "Kinga, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu dan Allah. Har yanzu ba mu tabbatar da abin da muke zargi ba. Dan Allah Fatima, ki nutsu." Cikin kuka ta ce, "Me ya rage kuma? Me za mu tabbatar bayan ka riga ka sa ni a bala'i? Ciki ne fa da ni fa, ciki fa, cikin haihuwa." Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.